Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 15 na marubuciya Amira Adam. Jin yayi shiru ya sa Baba Sule ya yi masa magana, jiki ba ƙwari ya fita ya je gefen yaya babba ya rusuna ya ce, "Gani Inno." Yaya babba ta riƙo hannun Salisu tana goge hawaye a idonta ta ce, "Allah shaida kai ne shaida ta Salisu, daga yau babu ni babu Furera, ko a lahira idan ta nuna ta sani ban yafe ba." Tana rufe baki mutanen wajen kamar haɗin baki suka ɗauki salati lokaci ɗaya. Yaya babba ta hango Sha'aban jikan Inna Furai na huɗu, shi ma ta ƙwalla masa kira. Yana zuwa ta riƙe hannunsa ta ci gaba da cewa, "Sha'aban, na fasa wakilta Salisu saboda san bai da ɗa'a, ba shi da kunya. Kai ne shaida ta ko a gaban Ubangiji za ka shaide ni." Salisu zuciyarsa fes har zai bar wajen yaya babba ta fisgo ƙugunsa tana faɗin, "Dawo munafiki, babu inda za ka. Dama da bi na shirya zaman nan saboda kai da yarinyar nan Zulfa, amma dai Allah ya yi wa soja albarka. Yaron nan shi kaɗai yake da kawaici." Yaya babba ta mayar da kallonta wajen mutanen da ke zaune, kowa ya zuba idanu suna jiran abin da za ta faɗa. Munkaila ta ambaci sunan Baba Munkaila a hankali ya amsa don yana gudun kar a kwatanta ta kwanaki. Yaya babba ta ci gaba da cewa, "Kwaran kwatsa dubu ka shawarta da 'yan uwa, wallahi auren nan janyo shi za a yi, ku rufa mana asiri ku aurar da yaran nan, na daina jin miyagun maganganu da kunne na suke ji. Wai ma saura kwana nawa?" Baba Munkaila ya haɗi yawo cike da fargaba don har yanzu lokaci bai gama haɗa har wannan lokacin bai gama haɗa kayan gadon Zulfa ba, shi kuma baya jin zai iya taɓa kiwonsa ko kaza ce ya sayar. A hankali ya ce, "Saura kwana 18. To a rage kwanakin nan gaskiya, don na gaji da jin falsafar rashin ɗa'a a kunne na. Ina dalili ina zaune ƙalau a janyo mana fushin mala'iku har cikin gida? A'a, don Allah ka raba ni da faɗa halaka. Me haɗina da jahannama ana zaune ƙalau? A'a wallahi ina daga sahun farko masoyiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Kowa dai ya yi shiru cikin zukatansu da irin wasiƙar da suke karantawa. Yaya babba bata damu ba ta ci gaba da cewa, "Ku gane mini shi don Allah, wa zai ce Salisu halin Yahudu gare shi? Maganganun da ya faɗa ran na ɗaki na Alƙur'an da ƙyar bacci ya ɗauke ni, baƙin cikin duniya ya cika Salisu, banda harare-harare kan babu abin da yake yi. Wai har da wani amusiyu fa, don Allah ku ji kalmar arnanci kamar mai kiran muzuru. Ni soja nake yi wa kallon ɓatacce mai halin Yahudawa, ashe ina tare da shi a kusa ban sani ba." Hajiya Nafisa ta cika fam, wannan kalmar na ƙona ranta idan ta ji yaya babba na danganta jininta da Yahudawa. Cike da takaici na Furai ta jiyo ta ce, "Yaya raba kanki da aibanta mini jika, idan ba haka ba Alƙur'an babu mai hana ni zazzage miki albarka aka." Yaya babba ta sakar mata rara mai ɗauke da manufar, "Ai ba ke kika haifar mini mahaifinsa ba." Sannan ta ɗora da cewa, "Furai, wa ya haifar mini uban Salisu a gidan nan?" Ina Furai ta taɓa baki ta ce, "Yo don kin haifi ubansa, ni da malam ya yi mini kyautar ubansa tun yana tsumma fa." Yaya babba ta saki dariya ta ce, "Yo wa yake bin wasiyar matacce? Malam dai ya mutu, Allah ya ji kansa, amma ba wanda ya isa ya mini iko da jini na." Ina Furai ta ɓata fuska har da hucinta, ta kalla Auwalu ta ce, "Auwalu, Allah idan baka raka ni ofishin Human Right ba, wallahi kwaran kwatsa mai hana ni zazzage wa gidan nan albarka sai Allah. Allah ko ka raka ni a bi mini haƙƙina ko kuma ku neme ni ku rasa, daga nan ni da Indo shari'a har ƙarshen duniya." A tsorace yaya babba ta dafa ƙirji ta ce, "Furai, yau ne kike ambata da Indo Gatsal? Wallahi magana dai na yi. Kai Sha'aban ga ƙarin wata shaidar, kwaran kwatsa dubu ko a lahira ka shaida abin da Furai ta yi mini. Yo ƙarya na yi masa, ba da kunne na na ji watsewar kalaman Yahudawan ba, wai a yi musu yu."
Abinda ko a mafarki ban taɓa ji soja na faɗa ba, duk da shi ma ina kokwanto a kan tauhidinsa. Yo me ake da aikin soja na aikin kafirai masu busasshiyar zuciya? Allah ya sani Garba ka cuce ni da ka sa mini jika a harkar ɓata dan. Sallamar Asim ce ta katse yaya babba daga jawabin da take yi. Zuwansa kenan daga garin Legas ya shigo cikin gidan ya ga duk babu kowa, don haka yanke shawarar zuwa sashen su yaya babba. Yaya babba na ganinsa ta fashe da dariya tana faɗin, "Kun ga ɗan halak, soja zo nan." Da mamaki ya fara bin mutanen wajen yana mamakin abin da ya kawo su suka tattaru waje ɗaya. Bayan karabe ya ji muryar yaya babba raɗawa kunnensa tana ci gaba da cewa, "Soja, ka dubi Allah, ka dubi annabi. Ka san dai Sule ba shi da wuta da aljanna, bare idan ya ji ka faɗi gaskiya akan ɗansa Salisu ya babbake ka. Ka gaya mini me ai musu yu, don wallahi ba zan juri zama cikin fushin Ubangiji ba." Guntun tsaki Asim ya ja ba tare da kowa ya fahimce shi ba, yana daga wajen da yake ya ce, "Inno, lafiya kuwa na ga mutanen nan gida sun taru?" Ya yi maganar fuska a tamke don baya son a sake jefa masa wata maganar, saboda gaba ɗaya ransa a dagule yake. Bai rufe baki ba idanun mutanen wajen suka sauka a kan shi, yadda ka san sun ga sabuwar halitta haka suka zura masa idanu. Dubu kuwa sai kallonsa take tana yashe baki, musamman da ta tuna irin huɗubar da yaya babba ta mata akan kisa da kisisina. Wai murmushi ma yana daga cikin abin da yake sace zuciyar namiji. Don haka Dubu ta zage ta riƙa yashe haƙora tana kallon saitin wajen da Asim yake, har sake miƙa wuya take don ya fi hango ta a kan sauran mutanen wajen. Yaya babba na jin kalaman Asim ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Tsiyata da kai kenan soja, don Allah ka ƙara so ka taya ni jin lamarin, ko so kake na ji ni ni kaɗai?" A hankali ya fara takawa yana saƙale da jakar goyonsa wacce kayan aikinsa suke ciki, sai kuma trolley bag wacce ke ɗauke da sauran kayansa. Ƙirjin Hafsat banda lugude babu abin da yake yi, tana jin zuciyarta na wani iri kamar za ta faso ƙirjinta. Soyayyar Asim na ci gaba da mamaye zuciyarta. A fakaice ta sunkuyar da kai ƙasa, ta share hawaye ba tare da ta bari wani ya lura ba. Asim na ƙarasawa shi ma ya babbar riƙo hannunsa ta yi tana faɗin, "Soja, wai saura kwana nawa auren ku don Allah?" Nan take fuskar Asim ta sake haɗewa, ya ɗauke kai gefe ya ce, "Na manta." Ta yashe baki tana kallon mutanen wajen ta ce, "Kun ji abin da nake faɗa? Alƙur'an soja, da ba kallon da bana yi maka, don Allah ka gafarce ni. Allah ya sani ko Garba ba zai nuna maka kunya ba, dan shi ma da kake ganinsa a lokacin samartaka, 'yan matan da ya Allah ne kaɗai masani. Allah mai sarauta, irin soyayya da Garba ya da Kandala da gidan nan na magana da ya shaide ni. Bana buƙatar shaida Furera, dan ko a lahira na yanke zumunci da ita." Asim bakinsa sai motsi yake yana son ya yi magana amma yana gudun ta fito mara daɗi. Yana shirin cire hannunsa daga jikin nata ya ji Inna Furai ta ce, "Me yana ki na ambatar sunana kuma? Wallahi ko a aljanna sai na zazzage miki albarka a tsakarka." Yaya babba bata bi ta kan Inna Furai ba, ta ci gaba da cewa, "Amma dai har Garba ya auri uwarka wallahi ban taɓa jin kalmar Allah wadai a bakinsa ba. Gaskiya ba da ni ba wannan falsafar, dole a dakatar da ita. Maganar gaskiya Shehu, auren nan ranar Juma'a mai zuwa za a ɗaura shi, a kai yaran nan koma huta. Ina dalili laifinsu ya shafe mu, mu riƙa sallah ba a karɓa, mala'iku su yi fushi da mu." Ta ƙarasa maganar tana kallon wajen Baba Shehu. Baba Shehu ya kwantar da murya ya fara cewa, "Inno, da za a taimaka a bari lokacin nan ya zo. Mun riga da mun buga katin gayyata, duk mun aika wa mutane. Idan wani abin yaran nan suka yi fa, kin san yaro, sai mu yi mu zauna mu tattauna ko?" Yaya babba ta ƙura masa ido har ya gama sannan ta ce, "Dole ka nuna mini iyaka ta Shehu, ba sai ka faɗa ba, dama ai ba ni na haifa muku su ba." Yaya babba ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka. Wurin shiru ya ɗauka aka rasa mai bakin magana. Baba Aminu ya ɗago ya dubi mutanen wajen ya sallame su. Ɗaya bayan ɗaya haka suka fara wucewa suna barin wajen. Dama Asim da Salisu kamar a kan ƙaya suke.
Tun Baba Aminu bai rufe baki ba suka wuce gaba. Shiru wajen yayi daga yaya babba sai Inna Furai da sauran iyaye maza, kowa yanayinsa ba daɗi. Baba Abubakar ya ƙarasa wajen yaya babba ya ciro hanki ɗinsa ya miƙa mata ya ce, "Inno, share hawayenki." Yaya babba bata ɗago ta kalle shi ba ta ce, "Ka bar ni ya yi ta zuba, idan ya ƙare na mutu kun huta ai." Murmushi suka yi don taso ba su dariya. Ya juya wajen Inna Furai ya ce, "Inna, don Allah ki sa baki ki tsaya mu yi magana." Inna Furai ta ɗauke kai gefe tana wurga masa harara ta ce, "Wace zazzagar kuke so na yi? Maganar gaskiya abin da yaya ta faɗa yana hanya. Wai me ake me cike a lamarin nan? Lamarin nan fa na gida ne, kuma auren nan ko yau aka ɗaura shi akwai wanda zai ce dan me?" Baba Abubakar ya shiru don ya lura gaba ɗaya a rikice suke. Inna Furai ta ci gaba da cewa, "Ba zan hana yaya ba, saboda Allah ina dalili, ana nuna muku annabi kuna rintsa ido." Yaya babba na jin haka ta sake rushewa da kuka, sai da ta yi mai isarta ta miƙe za ta bar wajen, da sauri suka dakatar da ita. Sai da ƙyar suka shawo kan yaya babba ta zauna. Amma duk yadda suka so a bar biki a lokacin da yake fir ita Inna Furai suka ƙi amincewa. Babu yadda suka iya, haka suka amince a kan ɗaurin auren ranar Juma'a mai zuwa, wanda a lokacin gaba ɗaya saura kwana 4. Tun a ranar su Baba Abubakar suka riƙa kiran mutane suna sanar da su sun janyo lokacin bikin. Haka a cikin garin Ɗangoro kafin wani lokaci tuni labari ya karaɗe ko'ina. Bakin ciki a wajen Hajiya Nafisa har ya ƙi misaltuwa. Don ranar kwana suka yi suna babu daɗi ita da mai gidanta. Haka daga wajen Asim ranar kusan kwana ya yi cikin takaici, amma Dubu ko a jikinta. Baccinta ta yi hankali kwance. Hafsa ma kusan kwana ta yi tana kuka don gani take lokaci ne da za ta rasa masoyinta ba tare da cikon muradinta ba. Gari na wayewa Asim ya fice daga gida, yana fita ya kira wayan Nasir ya sanar da shi. Nan da nan Nasir ya jajanta masa, daga baya kuma ya tambaye shi ko akwai wani fati da za su yi. Asim na jin haka ya katse wayar. Nasir ya yi ta kiransa amma fir ya ƙi ɗauka. Shirye-shirye gaba ɗaya sun gama nisa a cikin gidan daga kan ɓangaren mazan har matan. Da yake duk lamarin na cikin gida ne, rana ɗaya aka kai lefen su Dubu, wanda a lokacin bikin saura kwana 2. Inna Furai da yaya babba Bilaki suka dage da gyaran amare, su ne jiƙa wannan dafa wannan duk a ba su. Sai kuma gyaran jiki da Hadiza take zuwa tana yi musu. Dubu ta yi kyau sosai, hasken fatarta ya sake fitowa, sai dai gashi shi ne ya mata cikas, don ma tana da kufan gashi kan yayi dubu. Sumar ta fara fitowa. Sai dai daga baya idan ka hango ta sai ka rantse da Allah namiji ne. Duk wani abin buƙata da mace take yi na fati da wasu harkoki Baba Abubakar ne ya ba Dubu. Wannan dalilin ne ya sa ko kaɗan Dubu bata wani damu da rashin ganin Asim ba. Ita kuwa yaya babba da yake mutane sun fara cika gidan, sabga ta sha kanta ya sa bata bi ta kansu ba. Mutane sai mamaki suke da aka akan auren Dubu, kasancewar duk sai daga baya aka ji zancen haɗin nata auren da Asim. Nan dai aka ci gaba da shagali, Asim kuwa daga Nasir babu wanda ya sanarwa a cikin abokanansu, don gani yake ci baya ne a ce an yi masa aure da yarinya kamar Dubu. Tabbas Hausawa na cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Misalin ƙarfe 2 na rana Juma'a aka ɗaura auren jikokin marigayi Mai Carbi, ciki kuwa har da Dubu da Asim. A babban masallacin gidan sarki da ke cikin garin jihar Kanon Dabo, mutane masu tarin yawa ne suka shaida wannan ɗaurin auren. Fuskar su Alhaji Salisu abin ba a magana saboda farin ciki, shi kuwa Asim banda cin ɗaci babu abin da yake yi. Daga Nasir sai abokansu da ba su kai 10 ba, su ma duk san Nasir ne ya sanar musu. Lokacin da Asim ya ji labari kiran Nasir ya yi masa fata-fata har sai da suka yi faɗa a wajen. Daga wajen ɗaurin aure suka ɗungumo zuwa gida. Daga can gida mata ne suke ta shagali, an kira musu masu kiɗan ƙwarya sai cashewa ake. Idan ka ga yadda Dubu take cashewa sai ka ɗauka ita ma 'yar taron biki ce ba amarya ba. Su yaya babba da Inna Furai an sha atamfa mai kyau sun yi anko, sai fama ake da jama'a.
Bayan angwaye sun dawo gidan nan fa aka shiga hotuna angwaye da iyayensu fuskar su fal farin ciki, abin da ya hana Asim tafiya sashen su don kar ya kunyata mahaifinsa saboda ya san matuƙar ba a gan shi ba an riƙa tambayarsa kenan. Don haka ya daure aka yi ta ɗaukan hotuna sai daga baya ya zame jikinsa ya wuce can sashensa shi da su Nasir. Da daddare gaba ɗaya angwaye da amaren da aka haɗa a babban falon Yaya Babba haɗe da iyayensu maza da mata sai Yaya Babba da Inna Furai. Tun da magariba ta doso Yaya Babba take sharar ƙwalla lokacin da aka tattara a ɗakin duka amaren kansu na cikin mayafi a lulluɓe da alama kuka suke wanda bai kai har zuci ba. Wasu daga cikinsu ma babu ko ɗigon hawaye. Angwayen kuwa sai sunna kai suke yi saboda wani irin nauyin iyayensu da suke ji. Dubu da ke cikin mayafi a lulluɓe banda satar kallon mutanen ɗakin babu abin da take yi. Da ta gaji da kallon su ta cikin mayafi sai ta riƙa ɗaga mayafin tana fakar idonsu tana leƙe. Da sun haɗa ido da ɗaya daga cikin kawunan nata sai ta yi maza ta sauke mayafinta. Baba Munkaila ne ya gyaran murya haɗe da addu'a sannan ya ɗora da nasiha daga ƙarshe ya buƙaci su Yaya Babba da su yi wa amare da angwaye nasihar zaman aure. Yaya Babba har lokacin banda kuka babu abin da take yi ganin haka ya sa Baba Abubakar ya ce Inna Furai ta wakilci Yaya Babba. Inna Furai ta rangaɗa kai gefe sannan ta ce, Garba ban ƙi ta taka ba amma ka san dai abin na gaba bin Allah. Tunda kuka taso a cikin gidan nan kun taɓa ganin na shige gaba na yi abu ba tare da Yaya Babba ta fara yi ba? Yaya Babba ta sharce hawaye ta ce, bar shi Furera, so yake ki kauce wa tarbiyyar malam. To gaskiya ba haka muke ba. Kar dai ka yi wani mugun halin a gaban yaran nan su ɗauka su ma su idar a gidajen aurensu. Shi ya sa muke aikata alheri ni da 'yar uwata don mu samu rabo da gidan aljanna. Yaya Babba ta ƙarasa maganar tana kallon Inna Furai. Baba Sule ya gyaɗa kai sannan ya ce to Inno bismillah. Yaya Babba ta gyara zama tana cewa ku bani hankulanku a waje ɗaya domin zaman aure ba wasa ba. Ku dubi iyayenku kamar yau aka kawo mana su ɗakin nan gashi yau sun aurar da ku. Zan fara da ku matan Alƙur'an ku ji tsoron Allah ku yi wa mazajenku biyayya idan ba haka ba har abada babu ni babu ku. Ga Furera ita ce dai shaida ko a lahira kar wanda ya nuna ya san ni tunda duk wacce bata bi aure ba kwaran kwatsa dubu makomar ta wuta. A'a ku raba ni da zancen jahannama a nan. Ana zaune ƙalau. Me ya haɗina da ita bayan ina sahun masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku yi biyayya aure ku samu aljanna. Mu haɗu da ku a zangon barka barka a cikin aljanna. Idan na hango Zulfa na ɗaga mata hannu sai na hango Dubu mu sha alkausara. Mu ci abin da muke so mu sha abin da muke so. Yo zaman duniyar nawa yake a kan idon ku dai Munkaila yake gadin mu ni da Furera. Don masifa naman ma suna hana mu ci. Ina dalili? A'a raba ni da wannan mugun hali. Ku yi biyayyar aure mu ci nama mu ci 'yan shiloli tare ba wanda zai mana iyaka. Idan kun ƙi ko a kai ku jahannama a haɗa ku da mala'iku su yi ta muku walmul kalifatu. Mutanen ɗakin ne suka sa dariya don yadda Yaya Babba take ta haƙiƙance a zancen aljanna sai ka rantse da Allah tuni an yi mata bishara da tata aljanna tun a duniya. Ta juya wajen angwayen su ma ta ƙare musu kallo ta saki murmushi tana faɗin Allah mai iko. Ku dubi su soja fuska sai walƙiya take. Don Allah ba don aure ba waye zai yi maka haka? To ku saurare ni da kyau. Don har ga Allah ba zan lamunci ba ku jikokina ku riƙa gasa musu aya a hannu ba. A'a, raba ni da wannan falsafar. Yara dai amana muka ba ku su, ku kyautata musu. Dama zaman aure sai haƙuri. Iyayenku ma duk da haka suka kawo nan, ga dai Ado nan ga sauran iyayenku. Tunda nake da su ban taɓa jin wata falsafar tashin hankali ta ɓullo daga wajensu da matansu ba. A cikinsu duk wacce ta ɓata muku rai ku zo ku same ni ku gaya mini ranar mai cetonta a hannuna sai Allah. Ku riƙa kula da su ɗan tsiran nan da 'yan kajin nan duk ku dinga siyo muku. Ku dinga siyo musu suna ƙara danƙon ƙauna. Allah dai ya ƙara yalwata kaji a faɗin duniya. Ba don su ba da tuni ba a haife ka ba Salisu. Ga uwarka nan ba zan mata ƙarya ba. Lokacin da aka auro ta Alƙur'an ba ta ƙaunar ubanka.
Amma da yake ubanka ma'abocin siyan kaji ne, sai waye gari ne na ga uwarka da ciki. Don Allah ka gaya mini, idan kaji suka yi ƙaranci yaya gidan zai yi? Ɗakin dai kowa ya shiru ba su tanka ba. Yaya babba ta yi ƙasa da murya ta ci gaba da cewa, kun san dai sha'anin tsoho sai haƙuri. Ni dai tunda nake ba ku taɓa yi mini komai ba, amma ni dai ku gafarce ni idan na ɓata muku rai. Yanzu Furera ta ci gaba da nasihar. Amsa mata suka yi, sannan Inno ta ci gaba da jawabi, ni dai 'yar takaitacciyar nasiha gare ni. Gaba ɗaya zan ce su ji tsoron Allah, idan ba haka ba babu abin da zai hana mu zazzage musu albarka a tsakiyarka. Ko matan yi bari yi na yi bari na bari, sai kwalliya kisa da kisisi na kamar yadda muka koya muku. Allah ya sani idan kuka saɓa wa Allah babu sa hannunmu a ciki. Ko kuma mazan ku ne jagorori. Idan laifi suka yi banda doka ko zagi, don Allah ya sani ba za mu jura haka ba. Duk wanda ya taɓa mana jika, Alƙur'an mai hana mu maka shi a wajen human right, wallahi sai Allah, sai dai idan ba ma numfashi. Da haka nake yi muku fatan alheri. Da haka iyayensu maza suka yi musu nasiha, sannan Baba Adam ya sa aka shigo da kowane ango ledar kajinsa da ledar drinks, haka ya ba su gaba ɗaya. Daga nan suka fice, sannan aka ɗauki amare aka kai su ɗakin mazajensu. Dubu sai da aka zo tafiya da ita ta sa kuka, wai dole su tafi da yaya babba. Wannan kalamai na Dubu ya sake karya zuciyar yaya babba, da ƙyar aka lallaɓa yaya babba ta shiru, aka wuce da Dubu ɗakin mijinta Asim. Ɗakin Dubu ya yi kyau sosai, Baba Abubakar shi ya mata kayan ɗaki irin na 'yan birni. Kayanta ba a yi ƙarya ba, daidai rayuwar rufin asiri aka yi. Dan gidan gwanin burgewa, komai sabo sai ƙamshi yake. Dubu aka kai aka ƙara yi mata nasiha, sannan suka fito aka bar ta daga Dubu sai ƙawayenta biyu, Ailo da Raliya. Su Nasir su ne a kan gaba wajen rako ango. Asim na gaba, Nasir da abokansa biyu na rufa masa baya. Suna shiga Dubu ta ɗago kai da mayafi tana satar kallon su. Tana ganin sun haɗa ido da Asim ta mayar da kai cikin mayafi tana ƙyalƙyalewa da dariya. Nasir na zuwa ya ce, amaryarmu, ga ango mun kawo miki, da fatan za ki riƙe mana shi amana, don so muke nan da rana yau mu ga wannan ramin wuyan nasa ya shige. Asim ya watsa masa kallo ya ce, Nasir, ranka zai ɓaci. Bai rufe baki ba ya ji Dubu ta ce, ai wallahi ko sati ba za a rufa ba sai kun yi mamakinsa, don baka san Laminu mijin ƙawata Zuwai ba. Yadda ka ga mai love haka yake, haka yake, amma yanzu ko tumbinsa aka ɗora ma kaji. Tsawar da Asim ya buga mata ne ya sa sauran maganar ta maƙalewa, ya dubi Nasir fuska ba walwala ya ce, bar min gida. Dama ban gayyace ku ba. Nasir na dariya ƙeta ya ce, ɗan iska, ba sai ka nuna min ba matsayinmu ɗaya. Ba ya ka nuna min ba matsayinmu ɗaya ba. Ni ma kwanan nan zan yi wuf da wata. Kaga mun yi one one. Ya karasa maganar yana dire ledar da suka yi wa Asim siyayya na shiga ɗakin amarya. Suna fita ya kalli Sa'ilo suka yi zuru-zuru ya buga musu tsawa, tun bai rufe baki ba suka miƙe suka fita. Sai da suka yi gwari ya kai sau biyu sannan suka samu ƙofa suka fice da gudu. Suna fita Dubu ta fige mayafinta haɗe da ɓata rai ta ce, wallahi ka kunyata ni, akan me za ka korar min ƙawaye, ko ladan siyan baki ma ba a ba su ba. Bata ƙarasa magana ba ya buge mata baki ba shiri ta ja baki ta yi shiru. Durowa ya buɗe ya ciro sabuwar doguwar rigarsa ya fita falo, sannan ya faɗa toilet ɗin tsakar gidan. Yana fita Dubu ta yi maza ta buɗe akwati ta sauya kaya cikin doguwar rigar bacci. Sannan kan nan nata ranƙwal babu gashi a kai kuma babu abin da ta sa a kan. Ledar kazar ta fusgo ta buɗe ta fara ci tana shan yogurt. Banda limshe ido babu abin da take yi. Tana nan zaune Asim ya shigo ya same ta. Ba ƙaramin mamaki ta bashi ba, binta yake da kallo yana ƙarewa kayan jikinta kallo. Mamakinsa ɗaya yadda Dubu take da wayewar ido, wai har ta san ta sa wasu kayan bacci. Zama ya bakin gado yana watsa mata kallo cike da takaici. Bai tsinke da lamarin Dubu ba sai gani ya yi ta turo masa cinyar kaza a saitin bakinsa, ta ce, mai love, kazar masoya. Ta ƙarasa maganar tana wani irin farfari da ido. Rasa abin yi yana juya ya fusgo wayar cajarsa da ya ajiye a kan gado.
Dubu na ganin haka ta yi tsalle ta fice daga ɗakin tana ihu. Asim ya rufa mata baya, ba su tsaya a ko'ina ba sai ɗakin Yaya Babba. Da gudu Dubu ta ƙwaƙume Yaya Babba, hannunta ɗaya ɗauke da kaza, bakinta shane-shane da mai. Yaya Babba ta rungume Dubu ta dubi Asim tana faɗin, "Kayya soja, kai a komai sai ka nuna halin Yahudawa da rashin imani. Dubu fa ƙaramar yarinya ce." A'a, raba ni da wannan falsafar, yarinya ko kaza bata gama cinyewa ba kake niyyar afka mata. Wannan wane irin sa? Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.